Gwamnatin Jihar Gombe ta amince da fitar da Naira biliyan 6,563 kuɗin giratuti domin biyan haƙƙoƙin 'yan fansho da suka yi ritaya daga shekarar 2021 zuwa 2023. Wannan sanarwar ta fito ne bayan taron Majalisar Zartarwa karo na 48 wanda Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya ya jagoranta. Kwamishinan Kuɗi da Tattalin Arziki Muhammad Gambo Magaji ya bayyana cewa Naira biliyan 1.954 za a biya a watan Oktoba ga waɗanda suka yi ritaya a shekarar 2021, sai Naira biliyan 2.267 a watan Nuwamba ga waɗanda suka yi ritaya a 2022. To a nan kuma wani tsohon babban jami'in kuɗi CFO na kamfanin samar da man fetur na Najeriya NNPCL, Umar Isa Ajiya, ya musanta zargin cewa ta ƙarfin tsiya jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC suka kama shi ranar Litinin da ta gabata bisa zargin zamba. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba, tsohon shugaban sashen kuɗi na kamfanin na NNPC ya ce, saɓanin rahoton da ke ƙara a kaina, shi da kansa ya miƙa kansa ga hukumar kuma babu wani lokaci da aka kama shi dangane da zargin karkatar da dala biliyan 7.2 na hada-hadar kasuwanci a matatar mai na Warri da Fatakwal. Daga ƙasashen ƙetare, kwanan baya hukumar leƙen asiri ta ƙasar Amurka wato CIA ta gabatar da wani faifan bidiyo na Sinanci ta shafin intanet mai ƙunshe da buƙatar ɗaukar ma'aikatan Sinawa don gudanar da harkokin leƙen asiri. Dangane da wannan batu, ma'aikatar kula da tsaron ƙasar Sin wato MSS ta fidda sanarwar da ke cewa wannan talla marar inganci da hukumar CIA ta gabatar na nuna rashin hikima a dabarar hukumar CIA ta rura wutar canza sheƙa cikin ƙasar Sin, lamarin da ya kama da wani wasan barkwanci. Ƙarshen takaitattun labaran kenan.